Tsafta cikon addini. Yaya kuke ji idan ƙazami ko ƙazama suka raɓe ku? Ba kwa jin daɗi ko? To idan ke aka ji ko kai aka ji wani canji a tattare da kai, yaya za ka ji? Irin dai wannan abin da ka ji na babu daɗi, irinsa wanda ya ji shi ma zai ji. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa a cikin sabon shirin Rayuwar Yau. Shirin Rayuwar Yau, kamar yadda kuka sani, shiri ne da yake tattaunawa akan batutuwan da suke damun al'umma domin samar musu mafita ta hanyar mahangar addini da kuma ilimi. Kamar kullum, suna na Hafsat Sani Muhammad, kuma a tare da ni akwai Malam Nura Sale Jajaye. Malam, barka da yau.
Assalamu alaikum
Wa alaikum salam wa rahmatullah. An wani lafiya, Malam?
Alhamdulillah.
Ya fama, ya sanyi sanyi kuma?
To sanyi ai ba ma jin sa, ana magana shinkafa ma
Eh, ku malam ai manya ne, ina ji irin mutanen ne da ba sa jin sanyi lokacin sanyi.
Najeriya ko su MD ai sun san yanzu shinkafa tana suwa da miliyoyin kuɗi ake sa.
To Allah ya rufe asiri ya bada yadda za a yi.
Amin amin.
Malam, a yau mun ɗauko wani maudu'i wanda kuma na tabbata yana ci mun tuwo a ƙwarya, yana ci maka, yana ci wa masu sauraro, ko in ce masu kallon mu. Ba wani abu bane ba illa tsafta. Malam, mutane da yawa suna kuka a game da yadda ake fama da rashin tsafta, musamman a cikin al'umma. Za ka ga wani in ya raɓe ka, abin dai ana cewa komai. Za ka ga wani ko son haɗa mazauni ba ka yi da shi saboda rashin tsafta. Za ka ga wata abin dai in ka kalle ta sai ka ga ita ba fara ba, ita ba baƙa ba, ita ba kori, gashi nan dai abin saboda ƙazanta.
Subhanallah.
Malam, yaya tsafta take a mahangar addini?
Alhamdulillah wa shukru lillah wa ma bikum min ni'matin fa min Allah wa ma tawfiqi illa billah wa la hawla wa la quwwata illa billah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Tsafta ta kasu kaso bakwai.
To.
Akwai tsaftar zuci. Akwai tsaftar tufafi. Akwai tsaftar muhalli. Akwai tsaftar kayan sawa a Jiki da gangar jiki.
jiki kenan.
Akwai tsafta ta gurin da kake rayuwa da shi, ba muhallinka bane na kwana. Akwai kuma tsafta wacce take ta yau da kullum wanda mutane suke yin ta. Ta sassan jiki, ita ba ta jiki bace gabaki ɗaya. Sassan jiki ce, kamar kula da yankan farce da aski da abubuwan da ya kama da haka. Waɗanda an kika kula za ki ga in aka gyara su ɗin ba sa zama ƙazanta. Sannan kuma akwai tsafta ta abin da mutum zai sa a bakinsa na salati.
Haka, to a taƙaice malam, in muka duba
Ƙololuwa ƙololuwa shine tsaftar zuci. Shi sa Allah ce wa tahhir baitiya lit-ta'ifina wal akifina war ruk'i sujud. Ɗakin sa sai ce suka tsarkake shi. Wa tahhir baiti, kuma tsarkake ɗakina. Saboda tsarkake ɗakin Allah to yana sa gurin ya zamto gyararre. To amma tsaftar zuciya shine amaliyatul jarah da aka manzon Allah. Wasu mala'iku su biyu suka zo da kaskon zinare da ruwan Zamzam a ciki. Mala'ika ya zo kama shi, ya tsaga kirjinsa, ya ɗauko wata tsoka ko wani gudan jini ya wanke shi a cikin kaskon zinare. Ya ce haza hizbu shaitan minka. Tun daga ranar Allah ya ce fa bima rahmatin min Allah linta lahu walau kunta fazzan galizal qalbi lam faddu min hawlik.
Hawlik.
Mace tana son namiji mai tsafta.
Haka.
Al'umma suna son namiji mai suna son mutum mai tsafta. Abokan rayuwa suna son mutum mai tsafta. Shi kansa dan adam yana son dan adam mai tsafta. Gangar jiki, ita kanta gangar jikin tana son mutum mai tsafta, saboda in aka yi tsaftace ta sai zamto jikin ya zama gyararren jiki.
Haka.
Abin da ya kamata mutane su gane cewa tsafta tana daga cikin abubuwan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya magana a cikin hadisin Bukhari, al-fitratu khams ɗin nan. Na farko al-khitan, shine yin shayi ko gyara al'aura ga maza. Wal istihdad, da aske gashin al'aura. Wa qassu sharib, da aske gashin baki. Wa nitfil ibdi, da aske gashin hammata. Wa taqlimul azfar, da yanke farata kumba. Waɗannan in kika kula za ki gaɓoɓi ne da suke da haɗari, waɗanda galiban ɗinsu suna tara datti.
Kuma ba a cika mai da Su ba.
Kuma ba a cika mai da hankali akan su ba. To amma Alqur'ani abin da ya faɗa cikin suratul Baqara, wa izibtala Ibrahima rabbuhu bi kalimatin fa atammahunna. Sai suka ce to ana alfitratu asharatu, su sunnonin guda 10 ne. Akwai abubuwan da ba a kawo ba, a kawo almanmadatu wal istinshaq Wa gasal barajim, gaba ki na wannan da aka duk waɗannan babu su. To idan aka ce tsafta cikin maza da mata, waye ya fi wani tsafta?
Malam, kafin mu zo wannan gabar, a addinance.
A addinance tsafta, ba abin da ake buƙata mutum ya zamto ya tsaftace irin zuciyarsa. Saboda zuciya ita ce dan adam, fa inna la ta'mal absar walakin ta'mal qulubul lati fi sudur.
Haka.
Sannan sai tsaftar kaya. Ya bani adama ku zo zinatakum. Ya ku ƴaƴan annabi Adam, ku cancada ado. Sannan sai tsaftar jiki. Inna Allaha jamilun yuhibbul jamal. Wato yana daga cikin ɗabi'a ta manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Akwai abubuwan da ya ware baya ci, tafarnuwa ba dan haramun bace baya ci. Kajiji ba dan haramun ba ne baya ci. Gadali ba dan haramun ba ne baya. An tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aka kawo abubuwa, annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ji wani irin ƙanshin tafarnuwa ko ƙanshin kajiji ko ƙanshin algari. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, me nake ji a cikin wannan? Sai suke cewa, Rasulullahi, an sa tafarnuwa ko abin da ya kaba da haka. Sai ya ce, qarribu ila ba'd ashabi. Ku je ku kai sashin sahabbai na su ci wannan naman, ni ba zan ci.
Shi ba zai ci ba.
Falamma ra'a annabi sallallahu alaihi wasallam akala laham, yayin da wani sahabi ya ga annabi bai ci naman ba, shi ma sai ya ci.
Sai ya ci.
Fa qala nabi sallallahu alaihi wasallam, kul fa inni unaji man la tunaji. Annabi ya ce ci, domin ina ganawa da waɗanda baka ganawa da su. Kin ga wannan abu ne da a addinin musulunci abu ne da yake karɓaɓɓe. Manzo Allah baya cin abin da yake zai canza nau'in ƙanshin bakinsa ko wani abu. Akwai saɓani da aka yi duk da ruwaya ce. In na ce saɓani, masu kallon mu, shine ba wai buƙatar nake a ce wani ya ce kaza ya ce kaza ba. Cewa lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallam idan ya shiga ɗakin Aisha sai minti 10, Saudat minti 10, Hafsa minti 10, Juwairiya minti 10, wace ce minti 10. To amma in ya shiga ɗakin Zainab sai ya ɗauki minti 30 ko 40. Aisha ta kirawo Hafsa ta ce, Hafsa, kin san ita ce babba aminata, ma iyayensa abokai su ma kawai.
Su ma.
Ta ce, Hafsa, kin fahimci Annabi sallallahu alaihi wasallam in ya shiga ɗakin Zainab yana daɗewa? Ta ce Allah. Ta ce bara ki gani yau. Ya shiga ya gaishe da Aisha, ya gaishe da, ta ce kin ga yanzu bai fito ba. Suna ta duba lokaci, ta ce yayin Ta ce to abin da nake so, za mu gano me yake yi a ɗakin Zainab.
Mata kenan.
To amma kin ga yau, daga yau in aka fito daga ɗakin Zainab, ɗaki na za ta kwana na ne, kuma gobe kwanan ki ne. Da haka idan ya zo ki ce bakin sa yana wari.
To fa.
Ni ma zan gaya masa. Wasu ta ce ba matsala. Yana shigowa ɗakin na Aisha radiyallahu ta'ala anha ta ce, ya Rasulullahi, yana ji wani irin wani abu yana tashi a bakinka ko wani abu ne. Ya ce wallahi ba komai. Annabi sallallahu alaihi wasallam kana yuhibbul hulul barid. Yana sa abu mai sanyi mai dan zaki. Ashe idan ya shiga na bizil asal, idan ya shiga ɗakin Zainab sai ta yi mai wani irin tsimi, sai ta sa mai zuma a ciki, sai ta ɗan ko wani zanjabil, ɗan citta kaɗan, sai ta ɗan sa. Idan ta sa sai ta samu sarid, kaji ne ake zuge su. Kin san ba abun da na fi so a duniya ba sai an zuge mun kaji, musamman na Hausa.
To fa.
Ina so in ga Eh, ai in aka zuge musu ai abun yana burge ni.
Suna da zaki ai malam. To to antin mu sai ki riƙe wannan in kina so abun nan, to kin ga inda zaki abun nan din malam.
Kin san Wani gata ma na ba wani mahaukaci da gata kawai ya fito da malaman bai san shi mai tsira bai san mahaukaci ba ne ba. Ya ce kai mai tsira zo. Kawai zo ya ce zuge, ya ce tsinke nawa? Ya ce sa ko 10 ko 20. Ya zuge. Ya ce alhaji ya ce ƙara ƙara zugewa. Ya ƙara zuge, ya yi zuge wajen tsinke 100. Sai ya ce alhaji a sa albasa, ya ce sa. A sa kabeji, ya ce sa. A zuba yaji, ya ce gashi. Ya ce a ni da mun ba shi ba, ni ba abin da yake burge ni kawai gana zuge tsire. To kin gane, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai aka samu kaji ake samu. Idan aka soya su, to sai a bar naman su sai ya bushe, sai a zo a daka shi. Idan aka daka shi sai a yi kamar dambun sa, amma ya bushe da kayo. Sai a ƙara soya shi kamar dambun nama. To sai a samu garin alkama mai kyau, sai a kwaɓa shi, a haɗa shi da kamar fulawa, a kwaɓa shi. Sai a ɗauko wannan dambun naman sai a ƙara kwaɓa a ciki. Idan aka ɗauko dambun naman nan, sannan sai a sa mai wani nama a ciki, sannan kuma sai a yi kamar yambas, sai a sa shi a cikin kwai, shine sarid. Nabi yake cewa inna fadla Aisha ka fadla sarid. Yake cewa sarid kawai nake ci a ɗakin Zainab da wannan tsumin. To kin ga yadda ake gano ko da tsafta ma zaka gyara mijinka, maimakon rigima ko wani abu. Yanzu mace ta shigo ta ce Sai shigo yana wari, sai ya zage ta, ya ce gidan babanki ne ko waye. Amma a nan gaban nake so in dan jefa wani abu. Ya shigo ya dawo, hammatarsa tana bugawa, dafa ruwa a farfoti, dafa ruwa a gas, dafa ruwa a kettle, dafa ruwa a kaza. Kai masa cewa, "Baby, tashi mu je in raka ka. Yau ban ɗakin ma, yau wanka ma, a Allah ni ba za wanda zai wanka." Kaga to wani ƙaramin yaro.
Dan mai tsitsin yaro.
Shiga ka fito, ina nan ina jiran ka. Ba abin da zan baka wani labari yau, in ka fito daga wanka nan zaka sha mamaki. Ke mutum ya dawo ya gaji likis, ruwan ice jikinka zaka ji jikinka ya sosai. To mu je in maka wanka. Ke ni ba wani wanda zai mu wanka, ni ba ka shiga.
Wato dabara dai.
Ai sai ai masa dabara. Ai ahsin ilan nasu tasta'bir qulubahum.
Haka.
Fadala masta'badal insana insanu. Inna min al-bayani la sihrun.
Haka ne.
Bincike ya tabbatar iya magana kadai yana iya tasiri akan dan adam sama da asiri.
To malam, a gurguje.
Gaba shine aka kai shi je wanka. To kin ga an koya masa, gobe ma haka. Wallahi wata rana da kansa. Kafin ya fito, makilin ɗinsa an ɗora mai, an ɗora, an matsu makilin, an ɗora mai akan brush ɗinsa. An babu, an samu in ƙasa ce, in ma toka ce, an aje mai da zai zo goge bakinsa. Kin ga tsafta. Sai ya shiga ɗakin Hafsa. Hafsa ma sai ta maimaita mai. Sai ce, "Wallahi tsimi Zainab take bani, kuma daga yau na daina sha." Sai Allah ce, "Ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahallallahu laka tabtaghi mardata azwajik." Me yasa zaka haramta wa kanka abin da Allah ya halatta don neman yadda matanka? Muhalli shayi, me yasa annabi baya so tsimi kawai ya sha? Kuma abin da suka faɗa sun yi ne don su gano wani abu, ba haka ba ma abin yake. Amma me yasa annabi sallallahu alaihi wasallam baya so ya ji an ci bakinsa yana wani canji ko wani abu?
Tsafta ce.
Tsafta ce. Idan mutum ya dawo ko kazami ne, ya tarar da an gyara gado, an yi kaza, an yi kaza, wallahi malama Hafsa zai ji daɗi.
Malam, amma
Amma babu guraren da suke da buƙata a tsaftace: hammata, al'aura, baki, sai kuma dukkan wata gaɓoɓinsa. Ita kuma mace babu guraren da ya kamata ta tsaftace: faratanta, al'aurarta, ƙirjinta, hammatarta, sai kuma gashin kanta. A bangarori gabaki ɗayan kika kalli simultaneously, zaki ga akwai namijin da zaki ga in yi magana yaƙin ya
Wallahi malam, ba mazan ba, har matan ma.
To wata kuma wallahi in ta buɗe kanta, yanda kika san gudubale, yanda kika san an yi barin motar wannan haka zaki ga.
Malam, da maza da mata suwa suka fi tsafta ne? Ai kamar mata na ga suna ɗan fin maza.
Wato mata, kin gane, su cori gare su.
Malam, cori kamar yaya?
Ta dalisi ba kuɗi wani lokacin.
Malam, su fa maza ko wani fa namijin sai kwana 3 malam bai yi wanka ba.
Ai abin da yasa ai abin da yasa su maza ana gane Kwaskwarima.
Sai a yi ta me ake cewa? Kwaskwarima, ya wanke kafa da fuskarsa da hannaye, sai ya fice ciki tsami muke ce masa.
Eh, to ai abin da yake faruwa shine shi namiji idan ya kazanta yana bayyana karar, ita kuma mace tana da ba gane ba. Saboda Jikinta.
Malam, ai ba ta yi da yawa ne.
Ah, ai matan da yawa yanzu akwai wani lokacin da za ki ga idan mace ta yi wannan, suna amfani da abubuwa irin su shuwa, su turare, da haka ba za su yi wannan tashin ba. Shi kuma wani ko alimin baya amfani da shi.
Yau wato malam, dan Allah a kirawo a ja a gurguje saboda lokacin namu yana tafiya. Yana da kyau malam a ja hankalin yan uwanmu da matan da maza. Dan wallahi malam, yanzu akwai wani abu da ya ta trending kwanaki. Sai ka shiga mota a daidaita, irin abin hawa ko wani abu makamancin haka, sai ka shiga malam, wallahi idan ka shiga
Ji za ka mutum yana bugawa.
Duk duniya ji kake yi kamar a lahira kake.
Wato abin da yake faru da wannan abubuwa guda uku ne suke haifawa. Akwai wanda Allah ya halicce shi yana da matsalar warin kashi. Akwai wanda kuma rashin tsafta ne. Akwai wanda kuma a'a, in dai shi ba warin kashi gare ba kuma rashin tsafta ba, amma in dai zai wanka bai wannan abun ba. Ba lallai sai mutum ya siyo shuwa, sai ba tana da tsada yanzu, tana kawo 1700 zuwa 800. Sai ya samu alimin ɗin sa ƙato ya ajiye. Kana fito daga wanka, an kai haka ka goga ka goga, shi kenan ka sallama. Za ta yi dry ɗin hammata, za ta wannan, sannan kuma ba zai bata maka kayanka ba. So kuma sannan ka taimaka kanka wajen tsafta, kuma wanda zai rayu da kai shi ma ba zai ji ba daɗi ba.
Saboda Allah, wallahi akwai cutarwa malam a cikin al'amari.
Akwai cutarwa. Har a masallaci wani lokacin zaki ga mutum ya je masallaci, zaki ga ya zo yana wari, rigar sa da kika san an yi birgima.
To su malam masu warin nan wai ba sa jin suna warin ne?
Wato wani lokacin abin da yasa ba za ka iya mutane hukunci ba, akwai wani lokaci da wani abu ya faru, wata mata tana ana zaune a gidan biki, an siyo abinci, tana zuwa ta sanu, sai kowa ya dare. Sai wata ta ki, ta ce wallahi sai ta ci abincin nan, ba zai zama haramiyar ta ba. Tana ci tana haka, tana ci tana haka, sai ta ce, "Kai, ai wa zakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'min." Ce bai wa Allah, da Allah zan kai miki wani abu, kike ce na wulaƙanta ki kina Allah zaki shigo cikin taro, kin ga dan samu ko shuwa ko alimi kina sawa kina amfani da shi, saboda sai ta sa kuka.
Allah sarki.
Sai ta ce wallahi ba matsalar alimu ba ne ko shuwa, ina da warin kashi ne. Ko me zan sa, in zan sa, in zan ɗauko turaren duniya in fesa, in seconds, minti 1 biya sauka.
Allah sarki.
Ta haka kashi na yake. Ta ce akan wannan na rabu da mijina. Ya kasa haƙuri ne, ya ma yi haƙuri yadda muka yi da shi. To akwai waɗanda suke, akwai wanda kuma tsabagen kazanta ce, kazamai ne kawai.
Malam, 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 musamman ma akwai yan uwa, akwai duk da dai malam baka so na ce a yan uwan mu maza, amma nakan yi wannan abu. Malam, sau da dama zaka ga wallahi wasu idan suka doso ka. Ban ce fa mata ba kazamai ba, akwai kazamai a mata.
Idan misali malama Hafsa ta ce mata ba kazamai, wata wallahi in ta buɗe gashin kanta ko kwara maka buɗe wata kwata. Gani za Malama Hafsa, akwai wanda ya kama karama ta sai ce a wata wata ma ce ta dinga kitso ba ta yi.
Subhanallahi. Malam. To ai malam, akwai wanda shi baya wanka.
Haka ma suna yi.
Shi a
In babu kwarkwata akwai amosani.
Wannan cuta ne, malam.
A to amosanin, malama Hafsa, ke fa yar gayu ce, ki riga kin san akwai gurin salon da ake zuwa. Akwai mayaman da wallahi amosani in garin nan in bo in fulawa aka ɗiba kwano guda aka kwara mata akan ta karewa amosani.
Zai fita.
Wallahi in ta shiga wannan salon aka sa mata mayaman nan sai ya ƙone shi.
To amma malam, ai ka san yanayin tattalin arziki na yanzu, sai dai sai da uzuri.
Ana iya siyan atamfa a anko, ba za a iya gyaran gashin kai ba?
A'a, ba kare su nake ba, kai yan uwan mu.
A misali ana iya siyan atamfa a anko, amma ba za a iya gyara gashin kai ba.
Ita ma ankon an daina, malam, ka san yanzu zamanin namu.
Ana yi.
To yanzu dai malam, a taƙaice.
Kin gane? Na'am.
A takaicen malam, ni akwai wani abu da mu mata in muka haɗu a junanmu muke ɗan tattaunawa kuma muke faɗa. Ban sani ba, zan ɗan bawa masu kallon mu satar amsa kyauta. Malam, idan muna so mu gane namiji mai tsafta, akwai abubuwan da muke kalla.
To fa. An duro akan kenan.
Shi yasa da ka zo, in ka zo kai sallama, to za mu kalli wa'annan abubuwa. In ka ci screening, to shi fa lillahi alhamdu, amma an muka ganin da matsala, to ka sai mu kaddara kamar ko ina ma haka yake. Wayannan abubuwan, na farko mukan kalli farcen namiji.
Ɗaya.
In dai yana gyara farce, to akwai alamun yana da tsafta.
Ɗaya.
Malam, mukan kalli haƙorinsa.
Biyu.
Farce, in na ce farce, ina nufin na ƙafa da na hannu gaba ɗaya, saboda wani yakan yanke na hannu, baya iya yanke na farce.
Na kafa.
Yawwa, da haƙora.
Biyu.
Wani haƙorin shi sai ka gan shi jajir kamar me. Na uku, mukan kalli abin da ake cewa rigar namiji. Wani zaka ga wani irin jirwaye da wani kala-kala.
Subhanallah.
To wallahi in dai ka ga In dai ka ga wannan, to malam, akwai damuwa.
Annaki kenan. To ita ma mace inda zaki
Sai kuma gashin baki. In dai ka ga namiji yana barin gashin baki, yana shan ruwa da gashin
Kuma jambo ne dan a tsorata fa, ai kisan wani lokacin mata sai da barazana. Haka in ka dan murza gashin baki zaka dan musu barazana.
Malam, ai, Malam, ai gashin baki baya tsorata mata.
To in za kina so ni ma bara kare ɓangaren maza, idan kina so ki gane ka gane mace cewa mai tsafta ce.
To, malam.
Farko abin da zaka fara kallo, gashin kanta. Wata wallahi dan kwalinta idan ka kalla za ka ga yadda ka san an zuba man gyaɗa.
To malam, mai ne yake yawa a
A ai yayi dukun dukun, ba cewa ne yayi maiko ba, yayi dukun dukun. Wannan abu ne da zaka iya gane mace tana da tsafta. Gaba ta biyu, guda huɗu ne. Sai al'aurata, sannan sai kirjinta. Abin da kuma zaka iya ganewa shine, in kana so ka gane yawanci, galiban yawanci mace tana da tsafta, to kake kallon ƙasa a tamfarta. Wata idan ta yi datti sai ta canza ne ta mai da sama ƙasa.
Yan uwana, kun dai ji abin da malam ya ce.
Wannan alamu ne da ake gane tsafta mace tana da tsafta.
To, ya kamata dai Ya kamata ku kiyaye. Kuma gaskiya malam, a ƙarshe, tunda lokaci yana ta hararen mu, wace shawara zaka ba wa 'yan uwa dangane da tsafta?
Yan uwa, ku ga muna wannan muhawara, muna wannan tattaunawa ne saboda samar da mafita.
Da gyara.
Gaskiya ɓangaren auratayya da ɓangaren zamantakewa, duk mutumin da ya zamto bai da tsafta, namiji kazami, to zai cutar da abokansa, zai cutar da abokan mu'amalarsa, zai cutar da iyalinsa, kuma duk wanda ka zauna kusa da shi, ko a sallah ko a waye, zai Allah wadai da kai, ko bai faɗa ba a baki zai faɗa a zuci. Musamman ku kuma mata, abin da ake so gidanki kwas-kwas, ɗakin ki, in dai ke kazama ce iri na kike wanka sau biyu a yini. Saboda kin san wani lokacin wata zaki ga idan mijinta zai fita unguwa haka za ta yi. Yadda kike san kin ga mace tana irin wannan mace, so ake mace ta yi tsafta. Ki zo ki wani daurin dan kwali kudu maso arewa. Idan kika zo kika mijinki haka, za ki ga yana haka.
To malam.
Zai dinga ganin a kiyama a aljanna yake ko kuma a Kano yake, yana gidan tibin ɗin.
Yau dai ina ji yau dai yadda aka yi malam, to bari dai na shiru.
Malaman psychology suka ce duk abin da dan adam ya buɗe ido da shi, galiban yawanci da shi yake wuni. Wallahi malama Hafsa, idan namiji ya tashi da farko, idan matarsa ta bata mai da wannan bacin ran yake yawanci yake wuni. Da haka idan kika yi mai haka, ka ce baby tashi, zai haka. Idan yawan nan ya ganki kin yi wani daurin dan kwali kudu maso arewa, zai fara tunanin a aljanna yake Ko kuma yana gidan tibin MD Ibrahim Isa Dan Kwarano, sai ya je yana miƙa atamfa, amma yana tunanin ɗaurin ɗan kwalinki. A nan cikin program ɗin mun yi magana akan wanda ya biyo yarinya ɗaliban mu ce, tana ce mai sauri nake, tana ya ce ma Nura kage kyau na slow motion. To kin ga ballantana kuma abin da mutum da haka mata, musamman matan aure, daga cikin abubuwan da ake sace zuciyar namiji akwai tsafta gaskiya. Wannan abu ne mai kyau.
Haka ne. To yana da kyau dai gaskiya duk inda ɗan adam yake kasance yana da tsafta. Ita tsafta tana ƙara mutum daraja, tana ƙara masa kima da mutunci a idon al'umma. A duk lokacin da ka zama ƙazami, wallahi zaki ga gudun ki ake, duk inda kika je za a dare. Mu kula da tsaftar jikinmu, mu kula da tsaftar tufafinmu, mu kula da tsaftar muhallinmu. Baki yana da matuƙar muhimmanci sosai da sosai, don wallahi mafi akasari wasu zaki ga da sun buɗe baki zaka ji ka bar gurin kawai. Ba muna faɗa bane ba domin cin mutunci ko don cin fuska, muna faɗa ne domin mu haɗu mu gyara, domin mu tsira tare, mu gudu tare mu tsira tare. Malam, da wannan nake ganin za mu leƙa zauren mu na me ke faruwa domin kallon me ke faruwa a wannan makon.
Masu sauraro, barkanmu da kasancewa da ku ta cikin fannin namu na me ke faruwa. Fannin namu a wannan mako ya yi duba ne kan batun dambarwar da ke faruwa tsakanin sanatar nan da ke wakiltar Kogi ta Tsakiya, wato Sanata Natasha Akpoti Uduaghan, da kuma shugaban majalisar dattijai Sanata Godswill Akpabio. Tun bayan da ta zarge shi da shigar mata hanci da kudundune da hana ta rawar gaban hantsi a zauren majalisar, sakamakon ya nemi lalata da ita ta ƙi amincewa. Bayan kalaman da ta yi a hirarta da tashar Arise TV, Natasha ta dunkule zarginta cikin wani rubutaccen koke da ta gabatarwa zaman majalisar a Larabar da ta gabata, wanda shi kuma Akpabio ya musanta wannan zargi. Abin da ya biyo bayan wannan dambarwa shine batu mafi ɗaukar hankali a cikin wannan lamari. Domin dalilin wannan tone-tone, tuni kwamitin ɗa'a da kiyaye ƙa'idojin aiki na majalisar ya bayar da shawarar dakatar da Sanata Natasha tsawon watanni 6. Kuma tuni wakilan majalisar suka kaɗa ƙuri'a da ta tabbatar da wannan hukunci na dakatarwa akan Natasha. Sai dai kafin ta fice daga wannan zaure, Natasha ta sake riko abin magana inda ta faɗi wata jimla mai ɗaukar hankali cewa irin wannan rashin adalci ba zai taɓa ɗorewa ba. Tuni dai ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam da na fararen hula suka fara muhawara a kan lamarin. Wasu na ganin dacewar dakatarwar, wasu kuwa na masu ikirarin cewa ta saba ƙa'ida. Musamman ma ganin cewa kotu ta dakatar da majalisar daga ɗaukar kowanne irin mataki a kan Natashan, kuma tauye haƙƙin mutanen da suka turo ta ta wakilce su ne a wannan zaure. Mutane da dama dai na jefa ayar tambaya, ko zuwa yaushe ne za a kawo ƙarshen irin wannan matsala a Najeriya? Kuma za ku iya bayyana naku ra'ayin, amma kafin nan, idan ba ku manta ba, a ranar Asabar ɗin da ta gabata ne ta kasance 1 ga watan Ramadan da al'ummar musulmai ke gudanar da ibadar azumi a cikinsa. Ko a wanne yanayi watan azumin na bana ya riske ku? Tuni gwamnati da ma ƙungiyoyi da ke taimakawa marayu da mabukata suka zage damtse wajen taimakawa al'ummar musulmai a wannan lokaci domin samun ladan da ke cikin wannan wata mai alfarma. Kowace gudunmawa ka bayar domin taimakawa mabukata a wannan lokaci? Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na cewa ciyar da mai azumi ladansa daidai yake da na mai azumi. Allah ya bamu albarkar da ke cikin wannan wata mai alfarma. Bari mu je ga masu kallon mu domin jin ko me ya fi ɗaukar hankalinsu a wannan mako.
Abin da ya fi ɗaukar hankali na a wannan makon shine batun Sanata Akpabio da Sanata Natasha, da kuma yadda ita Natasha jiya ta koma majalisa. Shine abin da ya fi ɗaukar hankali na a wannan makon.
Abin da ya ɗauki hankali na sosai a makon da ya gabata. Makon da ya gabata ana ta za a ɗau azumi, za a ɗau azumi. To gashi yanzu mun ɗau azumi har mun kai yau, idan Allah kai mu, in muka kai mun kai na shara ku. Abin mai ɗaukan hankali ne. Duba da yanayin rayuwar nan gudu take yi, kwanan mu ne yake ta ƙarewa, amma duk ba kowa ya san da haka ba. To ni abin nan ya ɗauki hankali na, yanayin saurin azumin nan.
Abin ɗaukan hankali, abin da ya faru tsakanin Deputy Senate President da kuma Habu Taɓuliya.
Kuma kuna da damar turo mana saƙon da ya fi ɗaukar hankalinku a makon da muka yi bankwana da shi ta shafinmu na sada zumunta akan lambar waya kamar haka: 08085199917. Da haka muka kawo ƙarshen fannin namu a wannan mako. Sai ku tara a mako mai zuwa domin jin batun da ya fi ɗaukar hankalin al'umma. Da haka nake fatan mu kasance lafiya.
To masu kallon mu, barkanmu da dawowa da kuma kallon abin da ya faru a wannan mako. Yanzu malam, lokaci ne da za mu leƙa zauren mu na zumuntar mu a yau.
Sosai.
Domin tattaura.
Ina son zauren nan.
Ai malam kana
Wani lokacin zauren nan amma yana ɗaga mu hankali ba.
To ai malam, wani lokacin kuma wuta kake ba mu da yawa.
Ah, Malama Hafsa.
To malam, a wancan makon mun ce yan uwa su biyo mu, masu kallon mu su biyo mu domin jin ya za ta kaya, musamman akan batutuwan da muka tattauna. Batu na farko wanda muka ɗauko shi daga shafin Nancy Journal, inda take cewa bayan na gama yawo na, mijin aure ya zo, gashi saurayina yana son hana ni, ya ce sai dai na auri miji biyu. Wato abin da ya faru malam, ita mijinta, mijin da za ta aura shi ne ba ta so ya gane cewar tana bin wani namijin. Kawai ita shine matsalarta.
Wato abin da ya kamata dan adam ya kula da shi, Malama Hafsa, a duk duniya shine duba girman Allah. Fala takafuhum wa kafuni in kuntum mu'minin. Shi yasa da Allah ya tashi ba da sifan mu ya ce innahum kanu yusari'una fil khairati wa yad'una ragaban Wa rahaba wa kanu lana khashi'in.
wa rahaba.
Ni yayin da dan adam yake yin abu ba Allah yake tsoro, wani yake tsoro, to sai ya zama mai musiba. Yanzu kaga a cikin abubuwan da baiwa Allah nan ta rubuto shine abin da na so in mata gyara akai shine ba mijinki ko saurayinki zaki tsoro ba, Allah ya kamata ki tsoro. Idan kika gaya wa Allah damuwarki, kika tashi kika yi kuka, kika yi nadama, kika yi dana sani akan abin da kika ce wa Allah, rabbi inni maghlubun fantasir, Allah an fi ƙarfi na, ka taimaka min, to Allah zai kawo miki ɗauki. Idan ya ga wannan saurayin zai zama miki matsala, za a iya ɗauki shi ma ba duniya. Allah yana da wannan iko. Idan duk wannan Allah subhanahu wataala bai kawo, misali dan adam bai samu ɗauki irin wannan ba na mutum ya mutu ko wani abu, akwai tsari na hukumanci. Tsari na hukumancin nan ba wai gidan jarida ko wani abu ba, za a je a samu yan sanda a yi rubutu: kana son wance? Eh, ina son ta. Ke kina son shi? Ba na son shi. To shikenan, daga yau kai wanda take ba kai ba ita, kuma duk abin da ya same ta to kai ne.
Malam, baka ganin hakan zai iya zama mata kamar tonon asiri?
Ai ba zai zama tonon asiri ba, saboda za su yi ne daga ita sai hukumar yan sanda. Ai duk wanda ya san yadda tsarin hukumar yan sanda yake, ba abu ba ne ba da za a fito a ce wai wannan ɗinsa magana ce za a yi, DPO ma zai iya salbata. In aka bai takarda ya san hukuma, DPO zai iya ce sa hannu ka undertaking, idan wani abu ya faru kana rigima da kwamishinan yan sanda ne, saka tun daga Bompai za mu tura a ɗauke ka. Shikenan, magana ta riga ta ƙare.
To alhamdulillah.
Amma kuma gyaran ta guda ɗaya shine Allah ya kamata ta ji tsoro, ba saurayinta ba.
Haka.
Ba a wa Allah wayo. Ni a fahimta ta a wasikar kamar tuba ma mazuru akai, saboda kawai yanzu ita tana kallon rayuwarta ne, ban san dalilin da yasa ba take damuwa da shi, bata damu da tsakaninta da Allah ba.
Wataƙila ko dan tana ganin zai iya kawo mata tasgaro a tsakaninta da shi wanda ta samu za ta aura.
In kai kukanta zuwa ga Allah, shi bai isa ya zama taskaro ba. Wata kissa ta faru, wani mutum yana wani laifi lokacin Bani Isra'il, wani ya ritsa shi ya ce kai ce wani dan Allah ka rufa mun asiri, ya kama shi da mace, ce wallahi ba zan rufa maka ba. Ce kawai ƙasa ta dare, kawai mutum ne ya faɗa ciki. Kawai sai ji daga sama ana cewa to Allah ya rufa maka asiri. Daga duk yayin da dan adam ya nemi rufin asirin Allah, Allah zai rufa masa. Duk yayin da dan adam ya nemi taimakon wani ko rufin asirin wani ba Allah ba, Allah zai ƙyale shi da iyawarsa. In kuma ya ƙyale shi da iyawarsa, shi din ma ba zai iya ba.
Gaskiya ne. To a yar uwa, da fatan kin ji shawarar da malam ya baki. Na farko, ki mai da al'amarin ki ga Allah, kuma ki tuba, tuba na gaskiya, wanda ki koma ga lamarin ki ga Allah, ki tuba dukkanin abubuwan da kika yi a baya, ki tuba ga Allah, sannan kuma ki mai da lamarin ki gare shi.
Shine jigo.
Idan kuma abin ya ci tura, to yana da kyau ki je ki nemi hukuma ta yi miki tsakani da wannan bawan Allah da yake nema ya jaza miki wannan abu. Malam, maganar mu ta biyu ita ce, ta ce tunda na haihu mijina bai ɗauki bebin ba, wai dalili saboda ya mace ce.
Shi ɗa albarka ake buƙata. Nana Maryamu sau 34 ana kiranta a cikin Alƙur'ani.
Da kanta mahaifiyarta ta ce wa laysa dhakaru kal unsa. Amma ta ce wa inni sammaituha Maryam wa inni u'izuha bika wa zurriyataha min ash-shaytanir rajim. Duk matan duniya ba wata mace da ta haifi ɗa da ake kiransa da Ruhullah sai na Maryam. Nabi Isa wanda ake kiransa da Ruhullah, ruhi daga Allah.
To wannan ma ai kamar ya koma jahiliya.
Wannan matsayi ne da Allah ya bana na Maryamu. Sannan in ka ɗauki duk matan nan, shugaban ƙasa da yake jagoranta mu ba dan shi ba da ba san matarsa ba. Menene shugaban ƙasa zai iya maka wanda matarsa ba ta iya maka ba?
Babu.
Mahaifiyar da ta haifi matar shugaban ƙasa ba ta san yadda za ta zama matar shugaban ƙasa ba. Ashe ita rayuwa ɗan ya zama mai albarka, zaka iya haifar ɗa namiji ya yanka ka.
Sosai.
Zaka iya haifar ɗa namiji ya sa ma hawan jini. Kai wallahi wani yaron ma hawan ruwa ma sai ya sama ba na jini ba.
Ko malam, gashi ma Hausawa suna faɗa.
Wani mutum ana mai magana, ana ce mai ya kana yin magana, ɗansa ya ɓata mai, aka ce ya kana yin magana kamar ka ci kai, ce har da kafa ma na ci, ai ba iya kai ba na ci. Yaron nan zai sa ni ci kai da kafa ma da komai.
Allah sarki.
Saboda yanda ɗan yake, da haka shi ɗa albarka ake nema. Sai dai abu na biyu, in an bi ta ɓarawo abu ta bi sawu. Me yasa bai ɗauki ƴa macen ba? Akwai dalili. Wani lokacin ana samun confrontation. Mutum zai haifi ya ya ce yana so a sa sunan mahaifiyarta, ita kuma ta ce ga sunan da take so. Misali, an haifa ma ƴa mace, kace kana so a sa sunan mahaifiyarka, sai ta ce ita ga sunan da take so, to mutum zai iya fishe ki ɗaukan yarinya. Kin san
Ai ita wannan malam, ita tun da ta haife 'yar bai taɓa ɗauka ba.
Eh, bai taɓa ɗauka ba. Ai shine, ai a ka'idar shari'ar musulunci idan zaka yi hukunci ɓangare guda biyu, in zaka yi balancing baka iya hukunci guda ɗaya, sai dai ka ba ɗan adam wannan. In can ne, can ne, in can ne. Idan waɗancan hukuncin ne mun zuba masa. Idan kuma ya ki ɗauka ne dan wani laifi da ta yi masa, to sai ta gyara. Yanzu misali ni Nura, yanzu an haifa min ya, na mai da mai sunan ki sunan mahaifiyata. Da a ce lokacin da na zo zan sa sunan nan sai mata ta ce ba za a sa yarinya ba. Na ce ya za a sa mata? Ta ce zan tabili za a sa mata. Wani lokacin za a sa wani suna ma sunan ma kaga sunan Ba shi da ma'ana.
Ba shi da ma'ana.
To mai yiwa ni zan iya fushi in ji yarinyar ma mai yiwa ma irin ma ba na son ta da sunan, duk da dai ta ce ta yi ina, amma ba zan fasa ɗaukar ta ba. To wani shi kuma zai ga abin da zai gasa mata aya a hannu, ba zai ɗauki yarinyar ba saboda wannan. Wani lokacin kuma idan aka tashi za a haihu, a haihuwar ake nuna wa namiji bai isa ba. Wata kawai za a zo a ɗauke ta da gidan, ko mijin ba za a gaya ba, za a ce ai shi ba wani damuwa da ita ba, kaza kaza, har a haihuwar. Wani lokacin kuma in aka haihu za a zo a sa mutum ka'ida a ce sai kaza, sai kaza, sai suna. Mu ka'ida ba sai an yi suna, yanzu shinkafa nawa take reading, kin gane? To wani sai duk sai ya fushi akan wannan, sai ya ki ɗaukan yarinya. To idan waɗancan ɓangarorin ne, kin ga wannan. Amma idan an yi haka, yanzu misali mutumin da aka ce yanzu sai ya suna, sai aka ce mu sunan mu sai an kama event, sai an ci buhun shinkafa, katan ɗin taliya, katan ɗin makaroni, katan ɗin kaza.
Abin da yawa.
Wannan abin ya fusata shi ɗaukan yarinya. To kin ga wannan duk ya kamata a gyara. Amma idan dai wancan dalili ne ya saba wa Allah kuma yawa Allah butulci.
Na tana mace.
Akwai wanda yanzu mutum yake nema ma Allah ya bashi, Allah bai bashi ba.
Kuma shi Allah malam ai ba yadda baya yi.
Kuma sannan ba ita ce ta bawa kanta mace ba.
Yana iya ba da namiji ko mace. Kwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
Allah ne ya bata. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cewa in alama ur rajulu alama ur mar'a kana waladu zakarin bi iznillah. Idan ruwan ɗa namiji ya riga na ya mace zuwa kuma ya zo ya fi nata ƙarfi, to sai ɗan ya zama ɗa namiji. Idan nata ya zo ya fi nashi ƙarfi, ɗaya za ta zama ya mace.
To, kaga ba ita ta bawa kanta ba.
Da haka Allah shi yake haihuwa, Allah ne yake
Wataƙila idan ma zargin ne, to bari dai in yi shiru malam, kada mu buɗe wata ƙofar kuma da shi kenan ba.
Amma dai gaskiya ba daidai bane ba wanda mutum a haifa mai ya mace kuma ya canza, wannan ba daidai bane.
To yana da kyau dan uwa ka gane cewar dukkanin abin da Allah ya baka ka nemi albarkarsa, albarka ita ake nema. Zaka iya haihuwar ɗa namijin, ɗa namijin ya zama ma sanadin ajalinka. Zaka zai iya yiwuwa macen ce, macen ta zama ta zame maka karfan kafa. Duk abin da zaka samu ka roki Allah ya baka mai albarka.
Wannan shi ne.
Albarkar ita ake buƙata. Allah ya sa mu dace, Allah kuma ya sa ka ɗauki nasihar da malam ya maka.
Amin.
Malam, lokaci yana hararar mu a yanzu, lokaci ne da za mu ba wa masu kallon mu wasu maudu'ai da muka ɗauko, wanda kuma lokaci na tabbata ba zai bada dama a tattauna ba, sai dai wani makon idan Allah ya kai mu.
dama. Sai dai wani sati kenan.
A daga cikin abin da muka gano a yau, akwai wadda take cewa boyfriend ɗina ya ga messages ɗin Wai saurayinta.
Me boyfriend wai? To.
Saurayinta ya ga messages ɗin babansa.
Kamar ya message, me messages?
Saƙonni malam.
To na Abin da yasa nake haka, Malama Hafsa, saboda akwai wanda ma ba zai gane ma me ake nufi da abubuwan
Ma'ana saurayinta ya ga gaskiya ne. To ai wai ina karantuwa ne yadda ta rubuta sai mu fassara.
Yadda ta rubuta. To ba matsala.
Take cewa boyfriend ɗina ya ga messages ɗin baban shi a Messenger na. Ma'ana saurayinta Ya ga saƙonnin babansa a cikin wayarta.
Kika sani ko gudunmawa ya ba su su fara cin abinci za ta zo su riƙa sa?
Wani satin Allah ya da malam za mu ji menene ya jawo wannan al'amari.
Gudunmawa ya bayar.
Malam, wannan kuma tambaya ce. Kuma zan so a ce 'yan uwanmu sun tafka muhawara tun kafin ma wani makon in Allah ya kai mu. Wai aka ce tsakanin saurayi mai kyautar kuɗi da mai ƙamshin turare, wanne ya fi a wajen budurwa?
A kuɗi mana, ai ko shinkafa a siya da ita.
Allah ya kai mu wani makon, malam.
Amin, amin.
Za mu ji a me malam ne, na ga alama shinkafar nan ta shaƙe masa wuya.
To ai ba dole ta tsaya mun ba, Malama Hafsa.
To Allah ya sa mu dace a kusan duka duka.
MD ma yana kawo tallafi, ai da Allah ne ya sa mu cika da imani.
To amin ya hayyu ya qayyumu. To masu kallon mu, duka duka a nan muka kawo ƙarshen shirin, sai dai kafin mu yi sallama kada ku manta za ku iya tuntuɓar mu a shafukanmu na sada zumunta kama daga TikTok, Instagram da ma Facebook, ko kuma ku tafi kai tsaye a tashar mu ta Ɗan Uwa Rano TV a shafin YouTube. Za kuma ku iya turo mana sako na karta kwana a lambar mu ta 08085199917, ma'ana 08085199917. A madadin malam da muka kasance tare da shi, malam ai sallama da masu sauraro.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Za mu yi fashin baki sati mai zuwa insha Allah.
To Allah ya nuna mana da rai da lafiya. Shugaban gidan da yake tiritiri da mu a kowane lokaci da dukkanin 'yan uwa da suka taimaka wajen ganin wannan shiri ya zo akwatin wayoyinku da ma talabijin ɗinku. Ni Hafsat Sani Muhammad kamar kullum nake cewa ku kasance da mu a wani makon idan Allah ya kai mu. Ma'assalam.